Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Barka dai jama'a, barka da dawowa channel namu mai albarka mai suna Afuwa TV. Idan kai baƙo ne a zuwa wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe ko kuma ki danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku idan mun ɗaura sababbin videos namu da kuma shirye-shiryenmu na gaba wanda muke so mu yi su. Idan ba ku manta ba, labarin Shahid da Shahidat mun tsaya inda Shahid da Shahidat suka yi waya bayan tafiyan Shahidat inda za ta tafi ƙauyen da za ta je na kawunanta. Ana nan bayan ta isa gida sai Shahidat ta kira Shahid take cewa ai gashi ta iso. Yake ce Allah sarki, to sannu da hutawa. Bayan suna waya ya ce amma gaskiya ya kamata a ce ya kai ziyara a garin kawunanta da ta je. Shi ne yake cewa in sha Allah zai je, kuma ya kamata a ce ya je da ke ba ko da yaushe zai riƙa kallonta ba. Lokaci guda da ya ji soyayyan ta shiga ranshi sai ya dinga kewanta. Kawai jim kaɗan sai Shahid ya faɗa ma wa abokansa guda biyu, yake ce musu eh, ya kamata a ce gobe mu je gidan su Shahidat, gidan kawunanta da yake ƙauye. To bayan Shahid ya shirya wannan zancen da shi da abokansa, sai suka tsara lokaci da kuma rana da za su je wannan ƙauye. Kafin nan sai ya kira ita Shahidat yake ce mata ai za su zo garin kawunanta inda take da zama. Shi ne take ta yi mamaki ta ce Allah sarki, to ba damuwa, Allah ya kawo su. Ita kuma Shahidat ta kasance Bafulatana ce dama. Shi ne yake cewa to sai ya zolaye ta ya ce gaskiya shi yana so ya sha fura, fura da nono. Shi ne take ce a ba damuwa in sha Allah, ai garin Fulani zai zo kuma dole a bashi. Ya ce ba komai in sha Allah washe gari zai zo. Bayan Shahid ya haɗa abokansa sun shirya sai suka sa kaya kala ɗaya duka abokansu uku da Shahid. Sai Shahid ya ɗau mota ya je ya sami duka wannan abokan nasa suka haɗu sai suka hau hanyar tafiya. Abin mamaki Shahid bai san garin ba kuma bai taɓa zuwa garin ba. Da tambaya da tambaya har ya isa wannan garin da yake so ya je. Yana zuwa sai ya kira ta. Abin mamaki ta ce kai, wai dama da gaske za ka zo? Ikon Allah gashi na gan ka. Yake ce mata ai dole zan baki mamaki tunda sace zuciyata kika yi, ai kin ga dole yanzu in kalle ta. Sai Shahid ya mata albishir guda ɗaya sai ya taho da SIM card a aljihunsa. Da ya zo da SIM card sai ya ɗau SIM card ɗin ya ce to gashi wannan SIM card ɗin na kawo miki za mu riƙa amfani da shi mu biyu daga ni sai ke, ba wanda zai amfani da shi. Ban so kuma a ce wani ya san da lambar, iya ni da ke kawai. Hina ta ce to ba komai in sha Allahu. Kafin ta zo abokan Shahid suna jira su ga tukun ita wace ce wannan Shahidatun da ke su dama bai ba su labari ba kuma ba da su aka yi zancen an je masu zancen cewa da Shahidat gara kuɗi, wasu su ce da Shahidat gara ba a ba su komai ba sun haƙura. Kawai suka zauna cikin mota suna kallo sai ga Shahidat ta yanko kwana. Kawai suka fara mamaki. Kowa ya fara ce kai aboki ka yi sa'a, ka yi sa'a. To daga nan bayan sun gama gaisuwa ya ba ta SIM card ya ta karɓa ta sa a cikin wayanta. Abokin Shahid sai ya karɓi wayan Shahid sai ya shiga kyamara kamar wasa. Baya so su san da cewa yana ɗaukan hotonsu tsakanin Shahid da Shahidat. Sai ya ɗau hoto. Da ya ɗau hoto bai ma nuna musu ba sai da aka dawo gida ya nuna ma Shahid. Ana nan an yi soyayya an yi bankwana za a koma. To sai ta ce mai ba komai, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya.
Sai lokacin da kuma ta shigo garin su Shahid, in ta zo ziyara ma 'yan uwanta, in sha Allah za ta samo shi. Ya ce to ba komai. Sai Shahid suka shiga mota da shi da abokansa. Sai suka ɗauko hanyar dawowansu gida. Suna tafiya sai suka zo gida. Da suka zo gida, Shahid ko da yaushe yana cikin tunanin Shahidat. Ita ma haka, ko da yaushe suna cikin kira. Abin mamaki, lokaci guda suna cikin soyayyansu mai daɗi. Soyayya kamar ba zai tsaya ba. Sai wata rana da ya kira Shahidat yake ce mata, "A ina kike ne?" Take ce mai, "Ai yanzu ina cikin garinku." "A ina kike a cikin garinmu?" Shine take ce mai ai tana asibiti. "Asibiti? Me ya faru haka kika zo asibiti?" Sai take ce mai ai ga shi ta kawo ƙanwarta ne ba lafiya, amma ba su zo da kowa ba, daga ita sai ƙanwarta ta mara lafiya. Ya ce to shi kenan, zan samu ku a asibiti. Sai ga Shahid ya zo asibiti. Yana zuwa sai ya kalle ta. Ba kowa daga ita sai mara lafiya. Ba ma likitan da ya zo ya duba su. Kawai sai ya ce to, amma ya ban gan ku da kayayyaki kamar fulo da bedsheet da sauransu ba? Ta ce wallahi ba ta taho da shi ba, kuma ba ta yi tunanin abin zai kai su ga kwana ba. Kawai sai Shahid ya ɗau mota ya je gida. Ya samar mata da wannan kayayyakin gaba ɗaya, fulo, bedsheet da abinci. Ya kawo mata cikin wannan dare. Yana zuwa kawai sai ya tarar da 'yan uwanta Fulani su ma sun zo. Kawai sai suka gaisa. Da ya samo an canza ma Shahidat wuri inda za su ajiye mara lafiya, inda ya bar su ba a nan ya samo su ba. Sai aka zo ganin cewa ai yarinyar ba ta da jini, tana buƙatar jini. Sai Shahid ya ce to ba damuwa. An gwada jinin yarinya sai aka samu group nata B positive ne. Shi kuma Shahid group na jinin shi A positive ne. To sai aka ce yanzu abin da za a yi a cikin 'yan uwanta, a gwada a ga wanda jinin shi ya zo daidai da wannan na mara lafiya yarinya ƙaramar. Idan ya zo daidai sai a cire jinin a gwada. Kamar wasa sai aka samu wani ɗan uwanta Bafulatani. Group nasu ya zo ɗaya da wannan mara lafiya. Kawai sai aka ce to za a yi amfani da nashi jinin. A nan wurin an ɗan samu dariya. Daga buɗan bakin shi ya ce, "Likita, anya jinin nawa zai isa kuwa? Amma dai ba abin da zai faru idan na ba da jini na?" Ya ce likita ya ce a ba komai, ba abin da zai faru idan ka ba da jininka. To shi kenan. Ana nan sai ya ba da jinin shi. Aka ja aka ba ma wannan yarinya mara lafiya. Dare da ta yi wurin ƙarfe 10 zuwa 11 sai Shahid ya ce to ba komai, shi zai koma gida. Allah ya tashi kowa lafiya. Sai washe gari da safe ya zo. Da ya zo da safe sai ya tafi musu da kayan breakfast. Yana zuwa ya kawo musu, ya duba mara lafiya, jikin da yana da tsanani. Bayan an sa jini duk dai ba sauƙi. Suka ƙara wuni, da rana ya kawo musu abinci, da dare ya kawo abinci. Suka ƙara kwana, washe gari ya kawo musu abinci. Haka ya wuni ya kai kwana 4 yana ɗawainiya da su. Rana ɗaya yana cikin zaman shi da sassafe, gari bai waye ba, sai Shahidat ta kira shi. Take cewa, "Kana ina?" Shi kuwa yake cewa a gida yake. Sai take ce mai to mu yanzu haka za mu koma gida. Yake ce mata me ya faru? Sai take ce mai ai yarinyar da muka kawo Allah ya mata cikawa, Allah ya karɓi rayuwanta. Sai Shahid ya shiga cikin wani hali ya yi ta tunani. Ya ce to yanzu ya za a yi kenan? Sai ya zo asibiti ya samo su. Shahid sai ya ɗibi 'yan uwanta da wannan gawan sai ya ɗauka ya kai su ƙauyen da take, ƙauyen kawunan nata. Da ya kai su sai ya saukar da gawan suka gaisa da 'yan uwa ya musu jaje sai ya dawo gida.
Da ya dawo gida can da rana suna waya da Shahidat, ya yi mata ta'aziyya akan rashin ƙanwarta. Sai take ce mai shin ba zai zo ba ne ya gaida kawunanta da sauransu akan rashin lafiya? Yake cewa in sha Allah zai zo washe gari ko kuma sai ranar da aka yi sadakan ukun yarinya. To ana nan sai rana ɗaya ware rana ɗaya zai je. Da ya je shi sai ya samu kawunta ɗaya. Yake cewa gaskiya yaro, Allah ya maka albarka. A gaskiya mun ji duk abubuwan da ka yi, ɗawainiyar da ka yi da wannan yarinyar. Gaskiya Allah ya maka albarka. Dama ina da niyyar zan je duk inda kake na je na maka godiya akan abubuwan da ka yi. Ya ce a ba komai baba, ai yi wa kai ne. Sai dai shiga duka ya gaida 'yan uwanta ya musu ta'aziyyar rashi. Rana ɗaya sai ya ce mata to shikenan, tunda yanzu ya zo bari shi zai koma. Ta ce ina, ya je misalin ƙarfe 12 da rana. Shahid ne bai samu dawowa garinsu ba sai ƙarfe 6 na yamma yana tare da Shahidat suna soyayya. Idan zai taho Shahidat ta ce a'a, ya yi haƙuri su zauna ta riƙa kallon shi kawai tana jin daɗi. Ya ce ki dai haƙuri, kallona ba zai ƙare a wurinki ba. Kar ki damu in sha Allah. Zan dawo gida ne. Ta ce mai sam ba zai yi ba. To ana nan dai da ya lallaɓe ta sai ya hau mota na kasuwa ya taho. Da ya dawo gida sai suka ci gaba da waya. To a nan ne za mu tsaya a labarinmu na episode 2 na Shahid da Shahidat. Mun tsaya inda Shahid ya je ya yi ta'aziyyar rashi ya dawo gida. In sha Allah za ku ji abin da ba a ƙarasar muku a episode na gaba. Za mu ci gaba in sha Allahu. Kar ku manta dai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa idan kun samu wannan videos. Ta haka ne za mu gane cewa eh lallai videos namu yana ƙayatar da ku kuma kuna jin daɗin shi. Ni naku mai karantawa Ali Edosh. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓi wannan lamba 07019856033, 07019856033. Mun gode muku. Daga nan naku Afuwa TV ta kowa ce.